Wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Assalamu alaikum 'yan uwa masu bibiyan mu a wannan shafi namu na Facebook mai albarka, inda muke karatu littafin Zadu Zaujain, ma'ana guzurin ma'aurata, fi ahadisu sayyidu saqalain, ma'ana na daga hadisai wanda suke kwadaitarwa akan aure da kuma irin abubuwan da ya kamata wanda zai aure ya san su da kuma yadda ya kamata a zama auren. Yau da ikon Allah subhanahu wa ta'ala shi ne darasinmu na biyar insha Allah. Za mu tashi hadisi na biyar, hadisi wane wanda Muslim ya kawo shi a hadisi mai lamba 1418, wanda hadisi ne na Uqbatu bin Amir. Allah ƙara masa yadda, na cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da aminci Allah shi tabbata a gare shi yace: inna ahaqqa shartu an yufa bihi, lalle na daga cikin mafi cancantar sharaɗin da ya kamata a cika shi, mastahlaltum bihi alfuruj, wanda shine ya halatta muku na daga farji, ko abin da ya halatta muku farjoji. Furuj jam'i ne na farj, shine ma'ana alfarji. A wani hadisi ne kamar na faɗa muku Muslim ya kawo shi, hadisi da Annabi ya ce inna haqqu shartu ayyufa, Annabi ya ce mafi haƙƙi ko mafi cancantar sharaɗin da ya kamata a cika a cikin addini shine sharaɗin aure, shine kawai fasara. Ma'ana duk wani abu da kuka gindaya na sharaɗi a aurenku, kana so zaka auri wata, sai kuka gindaya ma junanku wani sharaɗi, to wannan sharaɗin ne wajibi ne akan ka kai ango ka cika mata shi, ko kuma ita amarya ta cika maka shi. Misali, kun yi yarjejeniya cewa idan ka aure ta zaka ainihin barta ta yi kasuwanci, wannan sharaɗi ne sai aka yi shi, aka rubuta, aka aje. To babu wani izini a addini in ba ya kasance na shari'a ba wanda ya ce ka ƙi cika wannan sharaɗin, ya ka cika shi. Sai dai ya kasance bayan ka mata authorization sana'ar sai kaga akwai inconvenient, ma'ana tana yin wasu abubuwan da ke musulunci ya haramta, to a nan gudun sai ka hada. Amma matuƙar kun yi sharaɗi a aure cewa in na aure ki zan bar ki ki kasuwa, dole ka barta. An gane ko? Haka misali kawa yarinya alƙawari cewa idan ka aure ta za ka bar ta yi ci gaba da karatunta na boko. Ana samun wannan matsala musamman a zamanin mu na yanzu. Mun yi sharri cewa idan na aure ki zan bar ki ki ci gaba da karatunki na boko. To wannan sharɗi a haƙƙo an yufa, ya fi cancanta a cika. Kar kuma sai ka aure ta ka ce ba haka ba. Wanda kuma a yanzu mun ga irin wannan matsaloli da yawa, wanda mutum ne ya aure yarinya, sun yi sharaɗi ko ba su yi ba, sai bayan aure uwaye su ce su ta lakwal, ko kuma ita ce tana so ta ci gaba da lakwal ɗinta, shi kuma ya ce baya so. Ƙarshe suka ga abin ya kai ga auren ya rabu. To shi sa nake baka kai abokina shawara, kai ango shawara, a zamanin yau duniya an waye, kar ka yarda ka auri yarinya face sai kun yi sharaɗi, kun rubuta, kun kai minister ko kun kai mairie ko kun kai justice an muku kashe. Wannan kashin ya tabbata sharaɗi ne wanda yake a gindaye. Ban na san lakwal, ku yi shi a rubuce ta sa hannu, yadda ko bayan ka yi aure ta tara maka tsiyar sai ta yi lakwal, ka da hujja. Ba ni so ki kasuwanci, ku yi shi a rubuce. Da haka wannan sharaɗi ne wanda a zamanin Annabi ma, kaga Annabi zamanin shi babu lakwal, ba kaza ba kaza, matan ma ba su da wannan wayewar, amma Annabi ya ce a haƙƙu shartu ayyufa, ma'ana mafi haƙƙin sharaɗin da ya kamata a cika shi ne sharaɗin aure. Da haka kaga idan ya kasance kayi alƙawari da ita cewa za a yi kaza, za a yi kaza, to an ƙare. Domin Annabi ya faɗa a wani hadisi yana cewa al-muslimuna ala shurutihim, al-muslimuna ala shurutihim, wato musulmi suna ginuwa ne akan tsari da sharaɗi. Kun yi sharaɗi kaza kafin ku yi aure, to dole ka cika. Haka misali ka mata sharaɗin cewa ko ka yi mata alƙawarin cewa a me yake da suna za ka kai ta umra, to idan ai aure dole ka kai ta. Ko misali akwai sharaɗin da kuka ginda ma junanku, idan ka aure ta ba za mu baka auren wance ba sai ka kaza, to sharaɗi ne. In ka amince to dole ka cika shi. A sadaki jika 200 ne muka yi sharaɗi da kai, sai ka 100 muka ce sharaɗin za ka cika 100 a aure, to wannan ba aure dole ka cika 100. Da haka shi da Annabi ya ce inna haqqu shartu ayyufa bihi mastahlaltum bihi al-furuj, mafi haƙƙin sharaɗin da ya kamata a cika shi shine abin da ya halatta muku na daga farji. Wannan ruwa ta Muslim. Anan zamu dakata. Hadisi na gaba hadisi ne wanda akwai kura da yawa akan shi. Ba gama darasi na shirin da zamu yi bayani akan shi insha Allah. Wa assalamu alaikum.